A ci gaban wannan turka-turka da kuma yiwuwar ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, to dai ranar Juma'a nan 6 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 an shirya zama a teburin sulhu a birnin Muscat da ke ƙasar Oman, inda wakilan Amurka da wakilan ƙasar Iran za su tattauna a kan batun wannan turka-turka da saɓanin da yake wakana tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Sai dai an ce manyan muhimman batutuwa ba za su wuce cewar Amurka na da ra'ayin ƙasar Iran dole ta dakata da tsarin ta da take yi na wato samun makami na ƙare dangi, wato nukiliya. Ita kuma Iran ɗin ta tsaya tsayin daka cewar dole ne ta mallaki wannan makami domin kare kanta da kuma kawo ci gaba cikin ƙasarta. Don haka ne wasu masana na ganin cewa samun matsaya tsakanin ɓangarorin biyu abu ne mai wahala. Amurka na da tsayayyen matsayi cewa dole Iran ta tsayar ko ta dakatar da duk wani shiri da zai kai ta ga ƙera makamin nukiliya. Wannan kuma shine babban dalilin da yasa wasu ke ganin cewar Amurka babban dalilin da ta riƙe abu ne mai wahala ƙasar Iran ɗin ta karɓe shi, domin ƙasar Iran ɗin ta jure tsawon shekaru da dama, ta jure duk wani takunkumi da wani matsi, ta ci gaba da samar da tsarin nukiliyar ta wanda yanzu ake ganin ya kai kusan kaso 97 ko 98 cikin 100. Don haka babu wani matsi ko kuma wani wayo da zai sa ƙasar Iran ta sauka daga kan wannan ƙuduri nata na samun makamin nukiliya. Don haka ne idan aka ƙara duba ga ɓangaren Iran ɗin, gwamnatin ƙasar Iran ta ƙara jaddada cewa babu wata ƙasa da ke da ikon hana ta da ci gaba da samun wannan makamashi na nukiliya. Har ma shugabannin Iran ɗin sun sha bayyana cewa shirin nukiliyar su wani ɓangare ne na 'yancin ƙasa da dogaro da kai don ciyar da ƙasar su gaba. Don haka wasu masana sun bayyana wannan rikici a matsayin misalin abin da suke kira da security dilemma, inda kowane ɓangare ke ganin kansa na kare kansa ne, amma matakan da kuma kowanne daga ciki yake ɗauka to yana janyo tsoron ɗayan. Misali, yayin da Iran ke cewa tana kare kanta, to ita kuma Amurka na ganin hakan a matsayin barazana ce ga ita kanta da babbar karyar farautar ta Gabas ta Tsakiya, wato Isra'ila, da kuma ƙawayenta a duk faɗin yankin Gabas ta Tsakiya ko a duniya. Don haka suna ganin ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya to babban haɗari ne a gare su, yayin da ita kuma ƙasar Iran ɗin take ganin matuƙar bata mallaki wannan makami na nukiliya ba, to ba za ta iya samun yadda take so a tafiyar al'amurorin siyasar duniya ba. Don haka akwai kuma masana masu sukar Amurka da ke cewa tana nuna son kai ƙwarai da gaske, har suna tambaya cewar idan har Amurka, Rasha, China da Isra'ila suna da makaman nukiliya, to me yasa ita Iran ɗin za a hana ta? Wannan hujja kuma ta yi daidai da ra'ayin da masana harkokin al'amuran yau da kullum na duniya masu ra'ayin constructivism irin su Alexander Wendt, wanda suke cewa ma'anar barazana na dogara da fahimta da siyasa, ba wai makami kaɗai ba. Idan muka duba a tarihi, za mu ga misalai irin cewa Koriya ta Arewa, wadda duk takunkumi da aka ɗora mata sai da ta yi ƙoƙari ta samu makaman nukiliya. Wasu masana na ganin Iran na iya ɗaukar irin wannan hanya idan tattaunawa bata cimmu ba a wannan Juma'ar da za a yi a birnin Muscat. A ɓangaren tattalin arziki dai, Iran na fuskantar matsin lamba tun bayan tsauraran takunkuman Amurka, musamman daga shekara ta 2019. Hauhawar farashi da faɗuwar kuɗin riyal na ƙasar sun sa jama'a sun fara matsi, kuma sun fara jin matsi, har ma suka fito yin zanga-zanga wadda har yanzu da sauranta bata lafa ba. Amurka ma tana da nata muradun, tana fuskantar gaje-gaje na yaƙi sosai da sosai, don haka tana gujewa wannan yaƙi da ƙasar Iran. Don haka ne ma take taka tsantsan wajen afkawa Iran ɗin da yaƙi. To amma dai tambayar ita ce, shin za a iya cimma matsaya a wannan zama da za a yi a birnin Muscat a wannan Juma'a tsakanin Amurka da ƙasar Iran? To idan muka duba irin ra'ayi na su masana irin su Robert Cohen, suna cewa haɗin gwiwa na iya yiwuwa idan aka gina amincewa da cibiyoyi masu ƙarfi. Amma matsalar ita ce rashin amincewa mai zurfi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran Tana ɗaya daga cikin babban dalilan da ba za su bari wannan matsaya ta cimmu ba. Akwai kuma batun Isra'ila, wadda ke kallon duk wani sassauci da Amurka take yi wa Iran a matsayin barazana ce kai tsaye. Domin kuwa a lokutai da dama Isra'ila ta yi barazanar ɗaukar matakin soja, kamar yadda aka gani a hare-haren sirri da ake zargin ta kai kan cibiyoyin ƙasar Iran a cikin shekarar da ta gabata. Haka idan muka duba da rikicin Gaza da tashin hankalin Lebanon da Yemen sun ƙara dagula yanayin, domin ku Iran na goyon bayan ƙungiyoyi irin su Hezbollah da Houthi, abin da Amurka ke gani a matsayin faɗaɗa tasirin Iran, wanda kuma hakan haɗari ne matuƙar har ta mallaki makamin nukiliya. To a taƙaice dai, tattaunawar da za a yi a Oman na iya zama wata dama, ko da kuwa ba za ta kai ga cikakkiyar yarjejeniya da cimma matsaya ba. Wataƙila za a samu sassauci na wucin gadi, kamar rage takunkumi ko dakatar da wasu ayyukan nukiliya daga ɓangaren Iran, su kuma Amurka su ɗage wasu takunkumai akan Iran ɗin. Don haka dai makomar wannan tattaunawa za ta shafi, wato za ta shafi ba Iran da Amurka kaɗai ba, har da tsaron Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Amma kuma idan aka gaza cimma matsaya, to duniya na iya fuskantar sabon zagaye na rikici. Idan kuma aka yi nasara, to zai zama darasi cewa diflomasiyya har yanzu na da muhimmiyar rawar da za ta taka wajen kawo ƙarshen takaddama ko ƙarshen rikici tsakanin manyan ƙasashe.